يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Dukkan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kulawarsa, wanda Allah ta'ala ya shiryar shine cikakken shiryayye, wanda Allah ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salati da ɗaukaka da martaba su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba iyaka, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda ya fi kowa daraja da girma da matsayi da isa a wajen Allah, wanda Allah ta'ala bai halicci halitta wacce ta kai shi daraja ba, da alayen gidansa, da sahabbansa, da dukkan mutane nagartattu da suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Masu saurari, in ba a manta ba, a makon da ya gabata mun ɗauko bayani yadda hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kasance da shirye-shiryen da aka yi na hijirar da kuma irin abubuwan da suka gamu da su a hanya har isowarsu zuwa ga Quba, inda muka yi bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iso Quba a ranar Litinin 8 ga watan Rabiul Awwal, wanda shekara ta 14 daga annabta, kuma shekara ta 1 a hijira, wanda kuma ya zo 23 ga watan 10, wato 623, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a Quba, wanda muka yi bayani ya yi mako 2 a Quba. Tafiyarsa ta kwashe mako guda, domin ranar Litinin ya fito daga Makka kuma ya iso ranar Litinin zuwa Quba, wato sun kwashe mako guda kenan suna tafiya. To malamai sun yi bayani cewa ya zauna har mako 2 a nan Quba, wanda a nan ne aka gina masallaci na wato ainihin farko. Bayan cikan mako 2 da ‘yan kwanaki, ranar Juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya harama domin shiga ainihin wato Madina. To ya kama hanya sai lokacin Juma'a ya yi, a daidai lokacin ya zo wajen Bani Salim bin Auf. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbai ya musu sallar Juma'a ta farko, sannan ya shiga Madina kamar yadda ruwayoyi suka zo. To shiga Annabi sallallahu alaihi wasallama Madina, malamai sun wato faɗi ranar, sun ce ranar Juma'a ne da yamma, kamar wato ainihin 23 ga watan Rabiul Awwal shekarar hijira, wato ta fara kenan ɗaya. Mutanen Madina sun yi murna da ba su taɓa yi ba a rayuwarsu game da wannan babban al'amari na isowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga wannan rana aka daina kiran wannan gari da suna Yathriba, ake kiranta Madinatul Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Madinar manzon Allah. Alhafiz ya yi bayani game da ƙasidar tara Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wato Fathul Bari. Kowa ya yi fatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a gidansa, kamar yadda ya zo a cikin Fathul Bari juz'i na 7 shafi na 261 da 260 da ainihin wato biyu. Farin cikin mutanen Madina da irin shigar da suka yi da tsafta da kwalliya da yadda aka tsaftace Madina, aka share ta, aka wanke ta, aka gyara hanyoyinta, kowa ya wanka ya kwalliya, aka sa turare, maza da mata, aka cika kan ɗakuna da cikin gidaje da katangu, aka fito aka yi taron da ba a taɓa yin irinsa ba, kuma aka nuna farin cikin da ba a taɓa nuna farin ciki irinsa ba, da isowar wannan babban baƙo wanda ba a taɓa yin kuma halitta kamar sa ba. Za mu iya suranta a ƙwaƙwalwarmu kuma mu ji cewa kamar mu da muke garin Kano, a ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallama zai shigo, yaya za ka ji yadda ainihin wato mutane za su ji daɗi da irin farin ciki da za a nuna na shigowar Annabi sallallahu alaihi wasallama? To yadda muke jin damu ne ɗin za mu haka, to wanda suka fi mu san Annabi ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka za mu iya suranta a ƙwaƙwalwarmu dukkan wani abu na farin ciki da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama za su yi domin lale da marhaban da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma sun yi ɗin. Har ruwayoyi sun nuna cewa kowa ya yi ta fata a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka a unguwarsu kuma a gidansa. Kowa ya gyara gidansa yana jiran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka. To anan ne aka ce da aka fara dan ja in ja, kowa yana cewa Annabi yayi gidana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku saki ragamar taguwata, an umarce ta ta san inda za ta. Da haka sahabbai suka saki ragamar taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan taguwa bayan an sau mata ragama sai ta kama hanya kawai ana binta a baya, sai ta doshi unguwar su Abu Ayyub al-Ansari, wanda ainihin asali dama suna da alaka wajen gwaggwannin Annabi sallallahu alaihi wasallama da su. Sai taguwa ta je ta sauka a ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, kuma Abu Ayyub al-Ansari ya ji daɗi da wannan karramawa da Allah ya masa da kuma zaɓar gidansa ya zama shine masaukin farko Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda gashi ya shiga tarihi har yau ɗin nan ana karantawa akan wannan karamawa ta Allah da yawa Abu Ayyub al-Ansari. Ina ma a ce kai ne ko ni ne ko kai ne ko waye muka shiga cikin wannan tarihi har sunan mu ya zama sananne saboda wannan aikin alheri, a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka a gidanka, kuma lokacin da kowa yake so a sauka a gidansa, amma aka zaɓi gidanka aka ce shi ne masaukin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Kuma yadda ruwaye suka nuna ingatattu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata 7 a gidan shi wannan sahabi Abu Ayyub al-Ansari, don a lokacin ba a gina gidan da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zauna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a duk tsawon wannan lokaci da ya a gidan Abu Ayyub al-Ansari, akwai kisoshi guda uku da malamai suka kawo. Na farko sun ce gidan Abu Ayyub al-Ansari yana da hawa, wato yana da ƙasa da sama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a ƙasan, shi kuma yana saman. To Abu Ayyub al-Ansari baya iya yin tafiya da ƙarfi, sai ya zama sanda suke don kar su taka ƙasa ta zubo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ce akwai lokacin da ruwa ya ɓare, da yake saman yana da tsaga, sai suka yi maza suka ɗauko mayafinsu suka sa a kan ruwan suka tsane don kada ya ɗigo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka a saman sanda suke yi don kar su taka da ƙarfi ƙasa ta zubo. Sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, ina ga ka koma sama, ni in dawo ƙasa, domin ba ma iya wato sakewa sosai, kullum tsoro muke ji kada wani ɓarɓashin ƙasa daga jikin azara i zubo maka sakamakon kai komo da muke a sama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu komai, ka yi zamanka a saman, domin ni ƙasan ya fi dacewa da ni saboda baƙi da nake ainihin wato tara da kuma mutane da suke zuwan min daga gurare daban-daban. Da haka ni ƙasan ya fi dacewa ainihin wato da ni, kuma sannan babu laifi na ban maka ka zamanka a sama ɗin. Sannan Abu Ayyub al-Ansari ya samu kwanciyar hankali. To abu na biyu kuma shine akwai wasu marayu waɗanda ainihin daga Banu Najjar suke, suna da fili a kusa da gidan Abu Ayyub al-Ansari ɗin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira waɗannan marayu wasallama a gidan wannan babban sahabi wanda ake kiransa Abu Ayyub al-Ansari, wanda muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kashe wata 7 a gidansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sa an kirawo wasu marayu daga Banu Najjar su biyu waɗanda suka mallaki wani fili da ke wannan unguwa. Kamar yadda ya zo a cikin Fatahil Bari juz'i na 7 shafi na 229, Hafiz Ibn Hajar Asqalani yana ba mu bayanin yadda aka yi cinikin wannan fili, wanda maganganu sun zo guda uku akan yadda aka sai wannan fili. Wasu malaman sun yi bayani cewa Sayyidina Abubakar ne ya siyi wannan guri dinare 7 ko 10 ko 12. Wasu kuma suka ce a Annabi sallallahu alaihi wasallama ne siya da kansa. Wasu kuma suka ce a'a, sahabbai manya da suke wannan guri ne suka yi kuɗi kuɗi aka biya waɗannan marayu, wato kuɗin wannan fili nasu, wanda kuma aka siye shi, aka kuma share shi, aka sassare bishiyoyin da suke ciki, aka ciccike ramukan da suke gurin, tuddan da suke gurin aka sassabe su, har guri ya faɗi ya filin da za a iya samun gurin da za a gina masallaci, wanda kuma aka gina wannan masallaci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya sa harshashin wannan gini, kuma ya shige gaba da shi aka yi ta wato yin wannan aiki. Sahabbai kowa ya zo da tasa ƙwarewa, wanda suka iya bulo na yi, waɗanda suka iya kwaɓa ƙasa suna yi, wanda suke saro azaran rufi da tumba suna yi, waɗanda suke samo ƙyami da azara suna yi, waɗanda ainihin wato kowa yana ba da tasa gudunmawa, ana wannan aiki ba dare ba rana. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cewa na hannun ladhina bay'u Muhammada alal jihad ma baqina abada. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al aqdama illa qaina wal mushrikuna qad baghaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jin su suna yin wannan kasida don ta ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da wannan gini mai tarihi, wannan gini wanda zai zama hedikwatar farko ta gwamnatin musulunci, wannan gini wanda zai zamo irinsa na biyu a faɗin duniya ga baki ɗaya, wannan gini wanda zai zamo daga nan ne za a tayar da da'awan yaɗa musulunci a dukkan faɗin duniya, wannan gini da ya zamo ginin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jagoranta, wanda ba a taɓa samun wani gini da wani annabi ya jagoranta kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jagoranta da kansa ba. Domin waɗannan masallatai guda uku da Hadisai ya tabbatar sun fi kowane wato masallatai daraja a duniya, su ne wato masallacin Makka wanda Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail suka gina, da kuma Almasjid al-Aqsa wanda tarihi ya nuna Annabi Ishaq shi ya fara sa foundation ɗin gininsa ko shi ya fara gina shi. Kuma Abu Zar ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, ya ba shi labari cewa tsakanin gina su shekara 40 ne. Sai kuma wannan masallaci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shige gaba ake ginawa da shi da sahabbansa. To lokacin da sahabbai suke wannan kasida don su daɗa samun ƙarfin gwiwa, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allahumma la Aisha illa aishul akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Allah yana cewa ya Allah, haƙiƙa babu rayuwa sai rayuwar lahira, kuma ainihin wato ka ji kai kai gafara ga mutanen Makka da mutanen Madina. To wannan shine abin da sahabbai suka dinga yi ana gina wannan masallaci mai tarihi, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin yi bayani cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiga Madina, ya kamata mu san yaya wannan Madina take. Ita wannan Madina da can kamar yadda muka yi bayani ana kiranta Yathrib. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne yasa ake kiranta a Madina, Madinar Annabi. Kuma daga baya ake cewa Madina kawai, wanda an ce Madina aka yi shiru ana nufin Madinar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna, ta shafa dukkan sauran Madinoni a duniya. In dai kana nufin Madinatu Kano ko Madinatu Abuja ko Madinatu kaza, sai kayi mudaf, kai kayi idafa. Amma in ka ce Madina kai shiru, wannan ya zamo alam ga wannan wato gari, wato na Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin shigowa Annabi sallallahu alaihi wasallama Madina tana da bayanai masu tsawo na yadda garin ya kafu. Bayani da ya nuna wannan guri dama da ɗaɗɗan guri ne, kuma guri ne mai albarka wanda duwatsu suka kewaye shi ta wasu ɓangarori, kuma yana da kwazazzabai, yana da ramuka, yana da tudunnai, yana da guri mai yalwa, sannan kuma yana da guri mai danshi da busasshen guri, ma'ana ya haɗa dukkan wata sifa na garin da za a iya zama a cikinsa. Kuma waɗanda suke zaune a cikin wannan gari kafin shigowa Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai Yahudawa. Yahudawa da dukkan kashe-kashensu guda uku, akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa'a, akwai kuma Banu Quraiza. Waɗannan su ne kashen farko na mutanen da suke zaune a cikin garin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo. Sannan akwai Larabawa waɗanda suka haɗa da Ausu da Khazraj da kuma sauran ƙananan ƙabilu na Larabawa waɗanda suka zo suka kewaye su. To labari ya nuna yaushe ne Yahudawa suka fara zama a wannan guri. Wato a cikin littattafan tarihi ingatattu sun nuna tun lokacin ƙarni na ɗaya, wato kafin haihuwar Annabi Isa da ƙarni ɗaya, wato saura shekara 100 a haifa Annabi Isa, Yahudawa aka tarwatsa su daga Siriya da Masar, suka kuma tarwatse a duniya. Wannan tarwatsewa tasu ta sa kowa ya kama gabansa, wasu yi gaba, wasu yi kudu, wasu kudu, wasu yi arewa. Daga cikin waɗannan Larabawa ne wasu suka yi Jaziratul Arab suka fantsama cikin Larabawa. Wannan shine abin da malamai suka tsaya a kai, shine dalilin tarihi bayan Romawa sun kai hari sun ƙwace Masar da Siriya, daga nan ne Yahudawa suka tarwatse kafin wato haihuwa Annabi Isa da shekara 100. Wannan shine dalilin yaɗuwar Yahudawa a cikin Larabawa. Kuma bayani ya nuna cewa hare-hare da aka yi ta kai wa Yahudawa da kuma yaƙi da suka yi ta yi tsakaninsu da Rumawa har ya zuwa shekara ta 70 wato miladiya, wanda shi ne dalilin da ya sa wato Laraba Yahudawa suka kasa zama a ƙasashensu, suka tarwatse suka shiga duniya. Kuma ya tabbata a bayanai da suka zo cewa shekara 70 bayan miladiya wato aka Yahudawa suka zo suka zauna a wannan guri na Madina, wato sun kwashe kusan shekara 400 kenan ko 500 a wannan guri kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma bayani ya nuna su kuma Larabawan Ausu da Khazraj, wanda ainihin asalin tarihinsu sun taso ne daga wato can zuwa ƙabilan Az da ke Yaman, kuma suna cikin wato waɗanda su ma an ce sun taso daga wannan yanki nasu a shekara ta 207 miladiya, suka kuma yo hijira suka zo suka sauka a wannan guri. Malaman tarihi sun ce dalilin hijiran ƙabilan Azd, wanda a cikinsu Aus da Khazraj suke, yana komawa ne zuwa ga rushewan wannan wato dam da suka yi na ruwa na noma a Yaman, Sailul Arim, lokacin da Allah ya tarwatsa wannan dam kamar yadda ya gaya mana a cikin suratu Saba'i. To Larabawan da suke waɗannan guri sun tarwatse, wanda kuma suka kama, kowa ya kama inda za shi a duniya. Wannan shine dalilin da ya sa wato Ausu da Khazraj Suka taso daga ƙasar Yaman suka zo kuma suka zauna a cikin garin Yathrib wanda ya zama Madina. To wannan su ne gungu na al'ummatan da suke zaune a wannan yanki. Kenan akwai Yahudawa wanda suka haɗa ƙabilu uku, Banu Ƙainuka da Banu Nadir da Banu Quraiza da Banu Ƙainuka, sannan kuma akwai Larabawa wanda asalinsu da ƙabilan Azd suke da ƙasar Yaman, wanda su ne suka bayar da Ausu da Khazraj. Kuma zamansu tare da daɗewarsu a wannan shekaru ya sa an samu cuɗanya tsakanin Yahudawa da Larabawa. Su waɗannan sun koyi yaren Larabci, sun kuma koyi wasu ƙwarewa daga Laraba kamar jarumta da yaƙi da wasu abubuwa da fasaha harshe. Su kuma sun koya daga Yahudawa sana'a da neman duniya. Da dama an san ba Yahudi a duniya shi ba abin da ya shahara da shi irin neman duniya. A wajen duniya kam su ne akan gaba. Don haka sun koyi noma da sana'a da ƙira kuma makirce-makirce waɗanda Yahudawa suka yi fice da shi bayan sun saki littafin Allah. To wannan shine yanayin wato zaman Madina. To kuma ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zo sun sauka a Madina ɗin, baƙi da suka taso daga garuruwa daban-daban da kuma ‘'yan Makka waɗanda suka taso suka dawo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka yanzu kenan ana da gungu guda uku, gungun muhajirun waɗanda suka shigo Madina ba tare da daɗewa ba, kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo tare da su. Ga gungun Yahudawa wanda suka haɗu gida uku, Banu Ƙainuka, Banu Qurayza da Banu Nadir. Sannan kuma ga gungun asalin mutanen da suke zaune a wannan yanki, su ne wato ainihin Ausu da Khazraj. To wannan haɗuwa da cuɗanya za ta bayar da wani sifa da wani salo kuma na yadda za a rayu. Domin kafin shigowa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin Madina, akwai wani shiri da aka dinga yi na yadda za a sulhunta tsakanin waɗannan ƙabilu guda biyu wanda yaƙi ya cinye kusan rabinsu. Ausu da Khazraj yaƙuƙuwa da suka yi ta ya sa sun kashe junansu da yawa har sun kusa ƙarewa. Wanda yaƙin da aka yi na ƙarshe shine Yawm Bu'ath, wanda aka yi shi da shekara 5 kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ainihin Madina, wanda ƙabilan Ausu suka ci nasara akan ƙabilan Khazraj tare da zigan Yahuda da goya musu baya. To daga nan ne a baya, bayan an yi wannan hatsari wanda ya kashe ɓangarorin kowanne da yawa, aka zo aka yi sulhu kan cewa za a zaɓi mutum ɗaya ya zama shugaba na dukkan ƙabilun guda biyu, wanda kuma zaɓen ya faɗa kan Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda wannan shine asalin shi kuma gabarsa da addinin Musulunci da Musulmi, wanda shi asali ya fito daga ƙabilan Khazraj ne. To aka yi zaɓe, aka yi sulhu kan cewa za a sa shi ya zama shugaba, wanda shi dama lokacin da aka yi yaƙin, ashe dama can shi munafiki ne tun kafin zuwan Musulunci. Bai taimaka ƙabilansa na Khazraj ba, wanda dama su aka karya, wanda su ƙabilan Ausu sun karya wato ƙabilan Khazraj. To wannan ƙabila tasa wacce aka karya ta a wajen wannan yaƙi, to tun da shi bai shiga yaƙin ba, sai aka yadda aka yi sulhu kan cewa za a naɗa shi ya zama sarki na Madina. To ana shirin yi masa sarauta ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina. Kaga batun kuma naɗa sarki ya riga ya tashi kuma. Wannan ne ya sa shi kuma saboda wancan mulki da ya sa rai zai samu, sai ya ƙulla gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya ga cewa in ya shiga addinin Musulunci girmansa ba zai ci gaba da dawwama ba. In kuma ya wato ainihin ƙi shiga addinin Musulunci, gashi duk ƙabilarsa mafi yawa sun shiga, to kuma abin ba zai masa kyau ba. Da haka sai yanke shawara ya fito da wani sabon abu, shine raba ƙafa, wanda shine asalin tushen munafunci, raba ƙafa, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. To kuma kun ga an sake samun wani gungu kenan kuma na masu raba ƙafa, wato ‘yan wa'izalaku, ‘yan wa'izawalaku wanda shi wato Abdullahi bin Ubay bin Salul yake jagoranta. Da fatan wato Allah ya tabbatar mana da alheri. Mai shugaban wannan shiri Umar Sa'idu Tudun Wada, mai ɗaukar mana shiri Malama Hassana, ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الإيمان عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهوى